Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Insha Allah yau za mu shiga lesson 9 a karatunmu na stock market. So lesson na kusa da ƙarshe. So insha Allah yau za mu tattauna akan halal ne ko haram, Islamic view on stock market gaba ɗaya ma, sharuɗan zuba jari a Musulunci, kamfanonin halal versus haram, screening apps. So akwai applications ɗin da suke ɗan screening akan stocks ɗin da suka dace. Zan faɗa muku sunansu daga ƙarshe. So halal ne ko haram? So stock market halal ne, so amma da sharuɗa, sharuɗan zuba jari kenan, akwai sharuɗa. So sharuɗan menene? So kamfanin ya kasance na halal ne kacokaf ɗin shi, gaba ɗayan shi bai shiga cikin haram ba. Misali, kamfanin ba na irin giya ba ne ba haka, ko caca ko riba ko irin dai makamantan duk abin da ya haramta. In dai kamfani yana aikata wani abin da ya haramta, shi yasa stocks ɗin bankuna ma suke da shakku, saboda suna da riba haka, ko in ce suka ma fita daga stock ɗin da musulmi zai siya, saboda majority bankuna suna karɓar riba da sauransu wanda haram ne. So in dai kamfani yana yin hada-hada ta wani abu da ba halal ba gabaki ɗaya a Musulunci, so wannan kamfanin bai dace ka zuba jari ba, sai dai ka nemi kamfanin da bai da matsala kamar irin su Apple, Nvidia, wanda already kun san duk tech stock ne wannan, so ba su da matsala. So ka tabbatar da kamfanin baya wani hada-hada da ta haramta, so sai ka zuba jarinka a kansa. So ka tabbatar da kamfanin bai da wani matsala. So daga cikin kamfanonin halal akwai irin su na ɓangaren agriculture, technology, oil and gas. So su ma sai dai in babu haramun, saboda idan aka ce tech apps ɗin ma, duk da tech ne, akwai kamfaninnikan da suke yin wani abu da bai dace ba. So akwai a agriculture ɗin ma akwai kamfaninnikan da suke yin wani abu wanda bai dace ba. So a health care ma haka, real estate. So ka tabbatar kamfanin bai da wani issue. So in dai bai da wani issue, baka da matsala, za ka iya yin investing a kan shi cikin kwanciyar hankali. So haram companies kuma kamar waɗanda suke business na haram, misali kuɗinsu daga riba, riba kun san interest haram ne, kamfanonin giya da magungunan irin shaye-shaye, cocaine da ba su dace ba da sauransu. Sai misali kamfanonin caca, gambling da bet haka. So sai kamfanonin da suke da high interest, waɗanda gabaki ɗaya ma da riba suka dogara. So irin bankuna haka da sauransu. So irin waɗannan kamfaninnikan kwata-kwata bai dace mutum musulmi ya investing a kansu ba. So ba fatawa nake bayarwa ba, kawai dai ina muku abu ne a ilimance, stock ɗin da suka kamata musulmi ya kasance yana zuba jari. So ka tabbatar da idan kana da malami, kana da wani abu da kake da shi kana shakku, so sai ka tambayi malaminka akan ya fayyace ma. Ba fatawa nake bayarwa ba, kawai dai ina karanta muku abin ne yadda ya kamata. So kamfanin da ka tabbatar bai da wani issue, so sai ka zuba jarinka. So akwai kamfaninnikan da ko suna da issue ba sani za ka yi ba. So a zahirin su kacokaf duk wata harƙalla ta da ta dace ita suke yi. So kaga baka da issue a irin wannan, kamar Dangote Sugar ɗin, Dangote a BUA Food, Dangote Refinery ɗin nan ta fetur, though dai ana sa ran za ta shiga kwanan nan stock ɗin. So irin dai waɗannan oil sector ne, food sector ne, technology sector ne, wanda ba su da matsala, suna da yawan gaske, suna da ɗimbin yawa, kuma suna daga cikin top wanda baka da matsala za ka yi investing. So ka nemi stock ɗin da ta ke da issue ma, so kai ka so, in dai ba wai interest kake nema ba kuma a bankuna. So sai screening apps da ake amfani da su. Akwai apps na Musulunci wanda ake amfani da su. Misali, daga ciki akwai Zan iya cewa akwai Zoya, wani app Zoya. Zoya. So ba sai na shiga app ɗin ba, ku yi searching ɗin shi Zoya. Kuna yin searching ɗin shi akan Play Store, za ku gan shi ya fito, sai ku yi register ku duba. Akwai kuma Islamically Shari'a screening app, Islamically shi ma. Akwai kuma Ideal Ratings, Ideal Ratings haka ko. So akwai waɗannan, ga waɗannan guda ukun. So suna nuna stock idan yana da matsala, idan normal bai da matsala. Especially da Zoya nake amfani. So za ku ga sun yi alama questionable, compliant da dai sauransu. So inda za ku ƙara tabbatarwa, idan suna da ɗan zargi a kan shi, za ku ga questionable misali sun ɗan rubuta da orange ɗin rubutu haka. Idan kuma misali kamar bai da matsala, za ku ga compliant sun rubuta da koren rubutu haka. Idan yana da matsala, sun rubuta da jan rubutu. So haka dai. So za ku iya bincikawa. So though dai kun san zan iya cewa worldwide ne, ba su da stock ɗin Najeriya. Stock ɗin da aka fi amfani da su na America ne su gare su. So amma na Najeriya ma kun san inda za ku yi investing, kun san inda ba za ku yi ba. Kun san ga normal na abinci da sauransu, ga kuma bankuna. Bankuna suna karɓar interest. So ko MTN ma a bashin da suke bayarwa suna karɓar interest da su Airtel. So gwara ku yi investing kawai a normal waɗanda ba su da issue. So wannan shine. So halal stock kawai shine inda zai sa ka ƙi cin haram. Kawai ya kasance kana investing a halal stock waɗanda ba sa aikata komai na haram. So shine kawai. Wannan shine, sai mun haɗu a final lesson kenan, lesson 10. So kada ku manta ku danna like, ku danna subscribe, ku sharing wa kowa da kowa domin ya amfana. Sai mun haɗu a next lesson. Be safe.